Za a saro kaba a shimfiɗa daga nan har zuwa can, kaman ran Juma'a kenan, ranar kasuwa. Za ka ga akwai yaran da za ka iske sun zo nan, aikinsu kenan. Akwai lokacin da ma na zo na iske har suna nuna kamar za su matsa ma mutane, dole sai sun riƙa ba su wani abu. Na ba su shawara, na ce a ba haka ba ne ba, tunda dai taimako ne kuke yi, in mutum ya yi niyya ya baku.
Proja ce da, amma kuma gaskiya bakin gwargwado hanyar da ta mutu. Amma yin wannan hanyar gaskiya mun ji daɗinta sosai, tsakani ga Allah mun ji daɗinta sosai, kuma hanya an yi ta mai inganci. A gaskiya yin wannan hanya aka yi wannan gade ba hanya ba gada, sai dai ɗan slab haka, shi ma an ruwa in dai damana ta zo ruwa ke abu nan ɗin shi.
Mutumin da ke eriyan nan daga Dutse abun da in kai gabas ka tasamma bakin junction na Daura, na tabbata kam dukkan mutum, ko da ɗan siyasa ne ko ba ɗan siyasa ba ne, yana jin daɗi, don duk wani abu wanda ya kamata mutum ya ɗauko yanzu zai ɗauko shi easily. Idan mota ta sauke ka nan da dare a can baya, to lallai ƙarshenta za ka iya kwana Dutse, domin ba kowa zai ɗauke ka ba cikin daɗin rai. To amma alhamdulillah yanzu kam gashi dai ko yaushe ka zo nan inda kana son, in kana son ka wuce a nan dai yanzu ba mu da damuwa. To wannan sai dai mu ce Ubangiji Allah ba da ikon wani aiki wanda ɗan adam ke buƙata na hanya dai nan wurin, alhamdulillah.